Bahaushe ya ce ai mai bunu a gindi ba zai kai gudunmawar kashe gobara ba. Da alama wutar da take ci a gidan jam'iyyar APC ta fara yin naso zuwa jam'iyyar NNPP ta fuskar mulkin jama'a da kuma riƙe amanar magoya baya.
Duk wani memba ɗinmu a jihar Kano, in dai ɗan APC Media Forum ne kai, Gawuna Garo ya tsaya cak, kakka wani tallata jam'iyyar APC, kakka wani kare jam'iyyar APC, kakka kare kowa.
Wai irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu, ai kan aka gani gangan jikin na baya.
In dai aka ci gaba da irin wannan ɗauke wannan cire wannan jar hulan nan, to wata rana sai an wayi gari Kwankwasa da kansa Sanata Barau Jibrin sai ya cire masa jar hulan nan.
Mai ƙaramin ubangida Bahaushe ya ce ya wahala. Koken masu neman takarar shugabancin ƙananan hukumomi a jam'iyyun siyasar Kano saboda tsadar tukwicin hukumar zaɓe sun ce wayan a ci ne ake neman korar kare daga gindin ɗinya.
Wanda ba shi da jagora an tsorata shi da cewa ai miliyan 5 ne kuɗin fom na KANSIEC, to kaga zai janye takararsa kenan.
To idan ka bar abin lako-lako ko kuma abin ka bar shi sako-sako, wato mutane za su shigo amma a rasa yadda za a yi da 'yan takarar.
Na so ma a ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce fam ɗin nan naira miliyan 50 ne na ciyaman, na kansila miliyan 30, me laifi?
Shin wai mai girma gwamna ya yi makuwa ne? Ko kuwa dai zargin masu zargi ne zai tabbata kan cewa kafi gwamna ne ke ba da umarni ta bayan fage?
Ko da jaka ɗaya ce ta wannan shinkafa muka samu labari wani ya sace, lahil azim ba za mu saurara masa ba kowane.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Za mu buɗe shirin namu na yau da zancen yadda aka fara samun bayanai masu cin karo da juna tsakanin masu hamayya da kuma waɗanda ke goyon bayan tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC da take mulkin Najeriya. Tun a jiya ne dai rahotanni suka karaɗe shafukan sada zumunta na zamani da kafofin yada labarai 'yan yayi kan cewa wai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko fadarsa ta tilasta wa shugaban jam'iyyar a gaggauta shirya zaɓen sabbin shugabanni ta hanyar gudanar da babban taron ƙasa, wanda a wani fagen kuma ake raɗe raɗin cewa shugaban ƙasar zai tura tsohon gwamna Ganduje zuwa ɗaya daga cikin ofisoshin jakadancin Najeriya a ƙasashen Afirka a matsayin tukuici game da halaccin da ya yi masa na ɗaukar baƙin jinin tallata shi har jama'a suka karɓe shi a ƙasar nan a matsayin Ashir Bala Tanimu ɗan asalin jihar Kano. To amma inda gizo ke sakar da kuma abin da ya ɗaga wa jam'iyyar APC da jagororinta hankali shine yadda ake ta yada cewa wai shugaban ƙasar ransa a ɓace ya umarci uwar jam'iyyar da shugabanta cewar lallai a shirya wancan taron ƙasa, wadda a wajen Comrade Muhammad Garba, wato shugaban ma'aikata na ofishin shugaban jam'iyyar na ƙasa, wannan zance ya fi kama da labarin ƙanzan kurege marar tushe ko makama.
Na farko, gaskiya jam'iyya ce ta fara rubuta wa fadar shugaban ƙasa tana neman ya sahale mata domin ta gudanar da wannan babban taro da ake kira National Executive Council. Wannan taro dama idan ka duba dokar gudanar da zaɓe da kuma kundin tsarin jam'iyya, za a ga cewa a kowane wata 6 zuwa 7 ya kamata a ce an gudanar da irin wannan zaɓe. Saboda haka zan iya tunawa cewa kafin azumi mun rubuta irin wannan wasiƙa, to amma saboda hidimar da take tattare da fadar shugaban ƙasa a matsayinsa na jagora na wannan jam'iyya, ba a samu an gudanar da wannan taro ba har lokacin da aka yi azumi. Sannan kafin sallah babba ita ma jam'iyya ta yi yunƙuri domin ta gudanar da wannan taro, to amma sai aka lura cewa yawancin gwamnoni wa'anda mambobi ne na wannan National Executive Council da ake da su, da sauran shugabannin jam'iyya da tsofaffin gwamnoni da sauransu.
Yawancinsu wa'anda suke musulmai sun tafi aikin haji. Saboda haka shugaban ƙasa ya ba da shawara cewa ya kamata a dakata a bari sai an dawo daga aikin haji an yi sallah sai a gudanar da wannan taro. Saboda haka a wannan lokacin jam'iyya ta rubuta cewa tana buƙatar sahalewar shugaban ƙasa domin a gudanar da wannan taro kamar yadda yake a bisa ga dokar gudanar da zaɓe da kundin tsarin jam'iyyar APC. Saboda haka gaskiyar magana ba gaskiya ba ne kamar yadda wasu suke rubutawa a kafafen sadarwa cewa fadar shugaban ƙasa ta tilasta jam'iyya domin ta gudanar da wannan taro. Saboda haka ina so in tabbatar da al'umma cewa ba wannan magana, kuma duk abin da ya kamata a yi daidai gwargwado domin a samu ci gaba a wannan jam'iyyar ta APC, in Allah yadda mai girma shugaban jam'iyya zai ci gaba da gudanar da shi. Kuma duk wannan hayaniyar da ake da wannan surutan da ake ta yi ba zai sa a kauce layi ba.
Umar Muhammad Garba kenan, shugaban ma'aikata na ofishin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai a lokacin da jam'iyyar APC ke fatan ci gaba da yin aiki tukuru domin samun makoma ta gari, wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar da ke kare manufofinta a jihar Kano sun shirya yaƙin kwatar 'yanci ta hanyar sakawa bakin su linzami tare da daina tallata jam'iyyar a kowanne mataki, kamar yadda SA Aminu Black Gwale ke faɗe yayin wani taron magoya baya, yana mai faɗin kowa ya tsaya cak ƙarƙashin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, kada wani ya sake yin tallan jam'iyyar har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Kan mu ƙara jin wani memba ɗinmu a wannan lokacin ya fito kare jam'iyyar APC ko kare wani jam'iyya ko kare wani shugaba, har a jira mu zuwa nan da ɗan wani lokaci muna tattaunawa bisa abubuwan da ake mana a cikin jam'iyyar nan ba ma jin. Saboda haka muke kira duk wani memba ɗinmu a jihar Kano, in dai ɗan APC Media Forum ne kai, Gawuna Garo, yau 16 ga watan Ogas shekara ta 2024, muna kira ga membobinmu, duk mutumin da yake a wannan tsari ya tsaya cak, kakka wani tallata jam'iyyar APC, kakka wani kare jam'iyyar APC, kakka kare kowa. Muna tattaunawa saboda haƙoƙinmu da matsalolin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan jam'iyyar na rashin sanin hakkinmu da rashin tausaya mana da rashin duba mu, da duk wanda yake a jihar Kano ya san ba wanda ya isa ya gaya mana kare jam'iyyar APC da kare mutuncinta da tallata ta. Amma yau muna sanar da shugabanninmu da jagorori da kowa da membobinmu, don Allah don annabi muna sanar da ku, ku ba mu haɗin kai a tsaya da tallata jam'iyyar APC a jihar Kano har sai nan da ɗan wani lokaci, a jira mu cak.
Ya ce Aminu Bulagwale kenan, tsohon hadimi na gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano. Wadda a yayin da magoya bayan jam'iyyar ke nesanta kansu daga kare manufofinta a kowane mataki, su kuwa hadiman gwamnatin NNPP da masu tallata manufofinta irin su Ismail Murtala Zawa'i cewa suke ita Gandujiya daman ta daɗe tana yi wa mutanen Kano barna, shi yasa yanzu bayan barin su mulki suke girbe abin da suka shuka.
Tun a lokacin da ake tsarin gwamnatin, rigimar da aka ja da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ake so a yi ta da Ganduje a wancan lokaci, dama an shirya wannan rigima ne domin a zo a yi irin waɗannan abubuwa na iban kuɗaɗen al'umma a faɗin jihar Kano. Yanzu kana kallo, mai ɗakin gwamna ba a zaɓe ta a gwamna ba, ba a zaɓe ta a deputy gwamna ba, ba a zaɓe ta a komai ba, kuma ba a naɗa ta a komai ba, amma akawun guda 44, akawun ɗaya an samu naira biliyan 20, kuma an yi transaction a kowane irin akawun. Akwai wani akawun na MJ wanda ana zargin akawun ɗin tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi ne, ko in ce kamfaninsa ne. Wai irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu, ai kan aka gani gangan jikin na baya. Amma abin da ya bani mamaki, wai kamar Garba Kore da Wakin Kudu, da kullum kake yin magana da a saurare ka a jika, kana faɗar gaskiya, kana faɗar abin da Allah ya ci, amma ka dinga ƙoƙarin kare ƙarya akan ga gaskiya an fito da ita, amma har kana zargin Muhuyi Magaji. To me ne Muhuyi a ciki? Babu abin da ya shafi Muhuyi, aikin Muhuyi bincike mu abin nan akwai shi, kuɗaɗen nan gasa an ɗebe su, an je an sai hotel an gina, an je za a gyara ruwan sha. Duk abin nan da kuke faɗa na ba a gyara ruwa ba, sala kala kawo irin su Aminu Bala Kun fito kuna cewa babu ruwa a Kano, to ga kuɗin duk wata ana ciran naira miliyan 5-5 a ƙananan hukumomi 44, wanda kuɗin gyaran ruwan nan an je an sai katafaren hotel a birnin Makka. Wannan abin shi za ku zo ku dinga cewa wai kuna kare ƙarya. To wannan abin a jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba zai bari ba, ba za mu yarda da shi ba. Wajibi ne sai an dare kuɗin al'ummar jihar Kano.
Ismail Murtala Zawa'i kenan, guda cikin hadiman gwamnatin NNPP mai mulkin Kano. Sai dai kuma duk da wannan abu da yake faɗi, Adamu Abdullahi Karkasara, matsayin shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, ya leƙo yana faɗin irin nagartar Sanata Barau ta sanya yake samun damar yi wa Kwankwasiya ɗauki ɗaiɗai, wadda kuma idan har ba an ciza ba, to nan gaba ma sai ya cire wa jagoran Kwankwasiyar jar hula.
Duk al'ummar da ta samu shugaba ko jagora ko wakili irin Sanata Barau Jibrin, abin da ya kamata da ita shine ta yi ta sujjada tana gode wa Allah, domin Allah ya bata mutum mai kishi, mai son ci gaba, mai son gina rayuwar mutane, mai son kawo al'umma al'amuran da rayuwarsu za ta yi fari su dawwama cikin farin ciki. Domin duk waɗanda za ka ga cewa Barau Jibrin ba wakilinsu ba ne ko ba shugabansu ba ne, za ka ga suna fata, suna cewa ina ma a ce Sanata Barau Jibrin shugabanmu ne ko wakilinmu ne. Wannan ta sa daga kowane ɓangare za ga kowa yana hoɓɓasa, burinsa ya zo ya haɗa tafiya da Sanata Barau Jibrin. Kamar yanzu yanda ake gani, yau an wayi gari yan Kwankwasiya Sanata Barau Jibrin yana ta musu ɗauki ɗaiɗai. Duk wasu muhimman mutane waɗanda suka tsaya suka kafa Kwankwasiya suka kawo gwamnatin Sanata Barau Jibrin, yau ya ɗauke wannan, gobe ya ɗauke wannan, jibi ya ɗauke wannan. In dai aka ci gaba da irin wannan ɗauke wannan, cire wannan jar hulan nan, to wata rana sai an wayi gari Kwankwasa da kansa Sanata Barau Jibrin sai ya cire masa jar hulan nan. Domin abubuwan da Sanata Barau Jibrin ya yi, gwamnatin Kano ta gaza yi. Mun faɗa mun ƙara, ya taimaki mutane, ya gina rayuwar mutane, ya bunƙasa rayuwar mutane waɗanda suke jikinsa suke tare da mu. Duk wanda ya san mu a da kafin zaman sanata, abin da ya zama, wallahi ba haka muke ba. Duk rayuwar mu ta canja, waɗanda muke bin sa ba abin da za mu ce da Allah. Amma a ce ana gwamnati, mutane su yi muku wahala su zaɓe ku, ku bar su cikin wahala, ba ku su isa su zo gurin ku ba, ko ba su isa su taimake ku ba. Haka za a yi ta yi ɗaya bayan ɗaya mai ta tsince su suna barin Kwankwasiya domin su zo su haɗu da Sanata Barau Jibrin a gina jihar Kano.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, wato mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya. Wadda da kalaman nasa ne kuma za mu faɗo gabar waɗanda suke ci gaba da tallata haja a batun zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi da ke tafi, wadda za mu fara da Nura Musa Wailari a can ƙaramar hukumar Makoɗa, da ya leko yana faɗin Honorable Samir Koguna ba shi ya fito da kansa wannan takara ta shugabancin ƙaramar hukuma ba, al'umma ne suka fito da shi domin sanin nagartarsa.
Ai saboda ingancin nahi ne ma yasa talaka suka ce fito takarar shugaban karamar hukumar Makoda. Kaga na farko ban taɓa zuwa wannan gidan ba shi yanzu, saboda cancanta ce yasa har muka nemi gidan wannan gidan rediyo muka ce domin Samir ya fito wannan takara, muka fito da shi takara, muka ce fito takarar shugaban karamar hukumar Makoda saboda riga cancanta.
Kuna ganin kwalliya za ta biya kuɗin?
A insha Allahu, insha Allahu. Ai kamar yadda jagora ya riga ya faɗa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce yanzu matasa ina matasa, to shi yasa muka fito da shi ne matasa yawwa.
Kaɗan daga cikin ayyukansa a ƙaramar hukuma.
Ai ayyukansa ko daga kaina zan gani ma kaina sa, ni ma kaina daga kansa ne wannan ayyukan ma. Me yasa na ci maka haka? Shine dalilin sa, saboda duk inda wani ɓangare yake na harkar lafiya yana ba da gudunmawa. Yanzu akwai wanda za ka ga an rubuto musu magani already, sai ce a je a amshi magani kaza a guri kaza a guri kaza, shi zai ba da kuɗi.
Daman ba yana yi ne don wannan takara?
A ba dan yana ai domin Allah yake yi. Kuma duk abin da zaka yi kuma domin Allah mutane suna gani, kuma shaidan mutane ce ta lashiran ji Hausawa, kuma haka ne, ba magana Hausawa ce, magana ce ta gaskiya.
A yayin da Nura Musa Wailari daga karamar hukumar Makoda ke wannan lafazi, ita ma Hannata Abdulkadir Fanshekara No Shekin ta leƙo wannan fili na baje haja tana ba da shawara ga Gwamna Abba kan wanda ya fi dacewa da samun tikitin shugabancin karamar hukumar Ɗanbatta. Wadda cewarta Honorable Jamilu Ɗanbatta shine ya fi cancanta saboda wata nagartarsa da ta sha bamban da ta saura.
Ɗan takara mai amana, ɗan takarar da bai yi rawa a tafiyar Kwankwasiya ba, ɗan takarar da he did da Kwankwasiya, ɗan takarar da yake credible person, ɗan takarar da yake intelligent, ɗan takarar da yake dedicated, ɗan takarar da yake hardworking, ɗan takarar da ya zama muku loyal, ɗan takarar da yake biyayya dare na da aikin Kwankwasiya. Ina za ka aikin Kwankwasiya, daga ina aikin Kwankwasiya? Ba wani ba, Jamilu Ɗanbatta. Jamilu Ɗanbatta shine choice na ƙaramar hukumar Ɗanbatta, shine hope na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Mun kuso a sa mana 'yan amana.
A tsarin nan Amin Jamilu Dan Abata dan amana ne mai girma gwamna, dan amana ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Hajiya Hannatu Abdulkadir Fanshekara No Shekin, 'yar siyasa a jihar Kano. Sai dai kuma suna ci gaba da tallata masu neman takarar shugabancin ƙananan hukumomin ne a gabar da ƙorafe-ƙorafe suka yawaita dangane da kuɗin na gani ina so da hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC ta sanya a matsayin kuɗin da sai kowane ɗan takara ya biya shi kafin samun damar hawa wannan kujera. Honorable Nasir Ziko, tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso ne, ya ce wayan a ci ne ake neman korar kare daga gindin ɗinya, shi ya sa ma aka saka kuɗin fam ɗin takarar ciyamomin tsababa.
Musamman yadda ake ta cewa a samu canji a ƙasar nan. APC tana mulki, PDP tana mulki, yau a jihar Kano NNPP tana mulki. Wanda sun yi kira ga al'umma cewa su fito su ba su gudunmuwa za su canja rayuwarsu, amma yanzu sun bage da ƙoƙarin korar talaka daga shigowa daga da'irar gwamnati. Shi wannan miliyan 10 na chairman da miliyan 5 na kansiloli ba wani abu ne, dabara ce guda biyu. Na farko, dabarar farko ita ce su hana jam'iyyar APC mai adawa da ita, babbar jam'iyya mai mulki kuma a ƙasa, shiga takara, domin za su ga cewa miliyan biyar biyar in ka ƙirga su 488 kuɗi ne mai yawan gaske da suke zaton cewa APC ba za ta yarda ta shiga wannan zaɓen ba, kuma za su ɗauki fom ɗin nan kyauta za su ba ƙananan jam'iyyu. Na biyu shine akwai mutane sama da shekara 15 suna bin jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin jagoransu. Burinsu shine a kafa gwamnati su ma su ba da gudunmuwa. Allah ya ba su dama yau shekara ɗaya kusan da rabi. Wasu an ba su kwamishinoni, wasu an ba su advisory da sauransu. Abin da ya rage shine kansiloli da camomi a ƙananan hukumomi. To already ita gwamnati tana da 'yan takarkarinsu. Duk mutumin da yake da mutane wanda ba shi da ubangida, wanda ba shi da jagora, an tsorata shi da cewa ai miliyan 5 ne kuɗin fom na KANSIEC. To kaga zai janye takararsa kenan. Ma'ana ana ƙoƙarin a hana waɗanda za su ba da gudunmuwa dama a cikin ma ita kanta jam'iyyar.
To amma misali baka gani ita KANSIEC ta yi wato cewar komai na tattalin arziki ya ƙara kuɗi, shi yasa watakila su ma suka ƙara yawan adadin kuɗi da za a samu zarafin gudanarwa, kuma gashi ta ce za a sami 'yancin cin gashin kai, wato su kuɗaɗen ƙananan hukumomi su tafi kai tsaye ga asusunsu.
Ai ina tabbatar maka da cewa duk wanda jam'iyyar NNPP ta tsaye takarar kansila, chairman, ina tabbatar maka da cewa ba shi zai biya kuɗin ba.
Ta yaya ba shi zai biya kuɗin?
Gwamnatin Kano ko jam'iyyar NNPP ita za ta biya musu wannan kuɗin. Ta yi duka mun yi takara, mun sani gwamnati ce in ka ce primary election gwamnati ce za ta sai maka fom, ko kuma jam'iyyarka za ta ba ta naka gudunmowa a matsayinta da ɗanta da kake mata wahala a baya. To idan ka ciyo primary election sai a sai maka fom, kai iya kuɗin da zaka biya shine fom ɗin jam'iyya da zaka yi takara da shi. Ina so al'umma su gane da cewa dabara ce don a tsorata 'yan jam'iyyu, musamman na APC da NNPP in wanda ba shi da gata, a ce masa in ka ci primary election kaya jama'a wa zai sai ma wannan fom ɗin? To fom ɗin jam'iyyar ka ce za ta baka shi kyauta.
Honorable Nasir Ziko kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano. To amma yayin da suke kokawa dangane da wannan tsada ta kuɗin fom, shi kuwa Aminu Gurgu mai fulo Lekowaye yana faɗin masu koke kan cewa kuɗin fom ya yi tsada ya kamata su gane cewa zamanin da ake ciki na masu kamfani ne, don haka yadda suka dama haka za a sha.
To kar ki manta, kar su manta, wannan kamfani ne na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ya kafa kayansa. Bai yi man ga laifi ba. Na so ma a ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce fam ɗin nan naira miliyan 50 ne na ciyaman, na kansila miliyan 30. Me laifi? Saboda haka ana ake ankarar da mutane su guji wajen kafa jam'iyya, domin satifiket ɗinta in mutum yana hannunsa sai abin da ya ga dama, hannun jarinsa ne. Jam'iyya ta al'umma ce, ba ta mutum ɗaya ba ce, individual. Saboda haka babu wani Bayahude da ya isa ya zo ya mana irin wannan harka a jam'iyyar PDP. Haka Rufa'i Sani Hanga da satifiket ɗin CPC yake hannunsa ya dinga jalla jalla da mai girma shugaban ƙasa, ya ce satifiket ɗinsa gidansa ya siyar. Ya hasali ma ya ɗauki satifiket ɗin ya siyar da shi ga Obasanjo, zargin da aka yi. Saboda gidansa ya siyar, yi hijacking ɗin kayansa, ban ga laifi ba. Saboda duk abin da ake mutane su zo su tattara su kafa jam'iyya. Haka yanzu wani Bayahudi a jam'iyyar PDP wai ya zo ya ce wai ai shi ne jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kano. In har Little zai zama jagora, ina tabbatar ma Inuwa Sori Gaye zai zama jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kano, domin Inuwa Sori Gaye ya fi Little ba da gudunmawa a PDP. Kai kare wallahin ka, ni ɗin nan Wagai rahun zaune gari banza. Ba na rantsuwa na fi Little ba da gudunmawa akan harkar jam'iyyar PDP. Kai, ina tabbatar maka Little ba wani dalili ko wani mahaluki ko shi ko waninsa a cewa ya zo ya jagoranci jam'iyyar PDP a jihar Kano. Wannan babu wannan zancen, ina tabbatar.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP mai hamayya. Amma daga ɓangaren jam'iyyar NNPP, ta fuskar kare kanta dangane da wannan batu na tsadar fam ɗin takara, Honorable Musa Nuhu Yankaba, a matsayin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar a jihar Kano, ya fito da ƙarin bayani na dalilai da suka sanya hukumar KANSIEC ta fitar da wannan kuɗi, wanda ya ce ba kansu farau ba, la'akari da yadda rayuwa ta yi tsada.
To ai wannan ba abin mamaki bane, domin kowanne zamani da yadda yake zuwa. Ba shakka wannan kuɗaɗe da hukumar zaɓe mai zaman kanta jihar Kano ta saka, wato duba da yawanci takwarorinta na ragowar jihohi kamar jihar Kaduna, ita ma miliyan 10 ta sa a matsayin kuɗin fom na ɗan takarar ciyama, haka kuma miliyan 5 ga kansila. Kai duba ga jihar Kebbi, ita ma haka ta saka, idan ba kuskure ne ba ita ma jihar Katsina kamar miliyan 10 ta sa ga ciyaman, kuma miliyan 5 ga kana ga kansiloli. Jihar kawai da na ji ta kawo bambancin kuɗin ita ce karamar jiha, wannan kanwar jihar mu ta Jigawa, wanda ita ce fom ɗin ciyaman miliyan 5 ne kuma kansila miliyan 2. To in ka duba yadda abubuwa suke gudana a ƙasar nan a yanzu, kowa ya san yadda abubuwa suka canza. Saboda haka shi ma ba wani bambanci ga harkar siyasa, yadda abubuwa suka canza a ƙasa shi ma harkar zaɓe zai iya canzawa, domin ita hukumar zaɓe ta faɗa irin abubuwan da da ake sayan sa ₦100 yanzu 1000 ne, kuma kowa ya san yadda ake ɗiban ma'aikatan zaɓe, yadda za su gudanar da abubuwa. Gashi nan dai abubuwa da suka yi ta lissafi, wanda kuma kowa ya yarda cewar abubuwa sun canza yanzu a rayuwar ƙasar nan. Saboda haka su ma sai ga cewar dole ne su yi amfani da wannan a yanayi na ya zaman rayuwa da ake ciki ta ƙasar nan. Sannan kuma mu a ɓangaren siyasa muna lura da cewar, wato duba da ƙananan hukumomin na yanzu da za su karɓi mulki sun bambanta da ƙananan hukumomi na baya a wajen abubuwan da za su riƙa shigo musu kai tsaye. Saboda haka akwai buƙatar a ga cewar an samar da mutane wanda suka san abin da suke yi, wanda suka san ciwon kansu, wato abin da bature yake cewa responsible and wanda suke da capacity, wanda za su iya riƙe amanar mutane. Wannan ya bayu da duba da waɗannan mutanen da ya kamata yanzu a ce su riƙe ƙananan hukumomi. To idan ka bar abin lako-lako ko kuma abin ka bar shi sako-sako, wato mutane ne za su shigo amma a rasa yadda za a yi da 'yan takarar.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Masu sauraro, kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu yi waiwaye da Bahaushe kan ce adon tafiya a wannan gaba da ake ta kiraye-kiraye ga mai girma gwamna dangane da ɗaukar mataki akan shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Honorable Shehu Wada Sagagi, biyo bayan ganin shinkafar palliative da aka yi makare a wani gida da aka ce mallakinsa ne.
Duk wanda ya je ya yi wata cuta ko ya sace waɗannan kayan abinci, ko da jaka ɗaya ce ta wannan shinkafa, muka samu labari wani ya sace ko kuma ya kwashe buhunhuna ya je ya ɓoye a gida ko a wani guri, wallahi azim ba za mu saurara masa ba kowane. In muka kama ka, za mu tabbatar da cewa doka ta hau kanka, za mu danƙa ka a wajen jami'an tsaro su maka hukuncin da ya kamata su maka. In kuma kai ma'aikaci ne ko wanda yake da riƙe da kujera ta siyasa a gwamnati, wallahi tallahi za mu kore ka, ba za mu yi aiki da kai.
Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, musamman Aminu Yahaya Tudun Wada da ya sarrafa na'ura. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.